Haka ake so macen ƙwarai ta riƙa ma wa rayuwar aurenta kariya. Ba kaɗai daga matsala ɗaya ta faru, ni wallahi na gaji, ni kawai a zo a san mafita, miji goma ba uba goma ba ne, ni in ka sake ni ma yanzu wasu za su so ni, mutum nawa ne suka so ni, dan Allah ya baka sa'a, ni ina da abubuwa da zan yi a rayuwata, in ma na fita zan yi karatu, zan yi sana'a, zan yi kaza, zan yi kaza. Cikin abin da mata wururi na shedan yakan ɗebe su su riƙa ji a zuciyarsu, wannan ba daidai ba ne. Matsala in tana faruwa ƙoƙari ake a saman mata mafita gwargwadon hali. Sai abu ya cuɗe ne an kai bango, an yi an yi an yi, abun ya gagara, sannan ne rabuwa take zamantowa mafita. So tari an samu wanda irin wannan ururi ya ebe su su riƙa ganin saboda laifuka kankana da sukan iya giftawa a kowane irin gida na aure, ya zamanto wannan ya gifta su gagara haƙuri su fita, kuma wallahi in ka tambaye su za su baka labarin da na sani da nadama. Da haka abin da ake so mace ta ɗauka cewa gidan aurenta nan ne duniyarta, nan ne jin daɗinta, za ta ba shi kariya da kowane nau'i na abin da ya shafi ba da kariya cikin abin da yake halal ne a cikin addini. Soyayyarta da mijinta za ta yi ƙoƙari ta ba ta kariya. Idan an samu matsala za ta yi ƙoƙarin ta samar da mafita, ba ta zamanto da kawai za ta hau keburin ƙememe, ni ina nan gurin saboda ni ce, sai an zo an neme ni, sai an ban haƙuri, sai an kawo maslaha, sai an yi kaza. Mace ta kirki ba ta bari ma saɓani ya nisa tsakaninta da mijinta. Mu duba mu ga yanda abin da ya faru a Khawla, kissar Khawla ɗin nan ya faru. Ana samun damuwa, neman mafita ta tafi gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.